Wannan ka zo da wani abu sabo wanda babu shi a shari'ance. Saboda kana iya yin raka'a takwas, amma ba wai ga Juma'a kaɗai ba. Kana iya a Juma'a, kana iya a Asabar, kana iya a Lahadi, amma ka ware Juma'a ita ce za ka yi wa wannan da wannan hujjar. Wannan maganar ba a yin sallah bayan ta, ana yin sallah kafin ta ma. In ka je masallaci kafin liman ya zo, kana iya yin raka'o'inka, ba a hana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je masallaci wa sallama kutiba la, haka annabi ya faɗa hadisi, ya sallaci abin da aka rubuta masa. Sannan bayan an gama, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah raka'a biyu ko raka'a huɗu. Saboda kana iya yin sallah raka'a biyu ko a gida ko bayan ka gida ko kuma a nan masallaci ko bayan ka koma kasuwa. Saboda ba wai ba a yin wata raka'a abin nan, ana iya, ana yi. Mun sha ba da fatawa akan wannan. Saboda haka ba magana ka ware wata rana kamar Juma'a ka ce za ka riƙa yin wani abu da sauran kwanakin ba za ka yi su ba.
To shi kuma ne ke cewa, malam, irin hukuncin yin wanka a wurin da ake yin fitsari?
To abin da ya zo a hadisi shine annabi sallallahu alaihi wasallam ce cewa la yabulanna ahadukum fi mughtasalihi, kada ɗayan ku ya fitsari a inda yake, wato cikin gurin wankansa. A da can mutane sukan shiga rafi ko wani ƙorama su yi wanka. To gurin da kake yin wanka kuma ka yi bawuli a ciki, kaga akwai ƙazanta, domin ruwan da kai bawulin da kai shine zaka dawo kuma ka zuba a jikinka. Amma in ya zanto kamar yanzu inda mutum zai shiga abin nan, ya shiga bath hall da ake abin da ake wanka a ciki, yana da rariyar da yake zirarar da ruwa. Inda mutum ya fitsari a nan, fitsarin ba zai zauna a gun ba, zai tafi, wataƙila ma ya zuba ruwa a gurin. Wannan babu komai don ya yi wanka a gurin, ko kuma dandamali ne, amma kuma ruwa fitsarin ba zai zauna a gun ba, zai iya yin wanka a gurin. Shi dama abin da ba a so ka yi fitsari kuma ka dawo ruwan da kake amfani da shi ya fitsarin ya taba shi kuma ka zuba shi a jikinka, shine abin da shari'a take nusarwa a kai.
To shi kuma ne ke cewa, malam, ana iya kafirta wanda yake da matsala da ɗaya daga cikin tauhidin nan guda uku na rububiyya, asma wa sifat da kuma uluhiyya?
A'a, ba daga mutum ya samu matsala a nau'in tauhidi ko rububiyya ko uluhiyya ko asma wa sifat a kafarta shi ba. Uluhiyya, in aka ce uluhiyya shine kadaita Allah da bauta. Don abin da aka ce bautar Allah ne, kada ka yi ma wani ba Allah ba. Shi kadai ne la ilaha da muke faɗa, babu abin bauta da gaskiya sai shi. To za a iya samun wani da zai karkatar da wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah, ko bisa jahilci ko bisa rashin sani ko saboda wata shubha, wani abu da aka gaya masa a matsayin dalili alhalin ba dalili ba ne, ya ɗauki wani abu na bautar Allah ya ma wani. Kamar misali yanka, ana yin yanka ne dan Allah, wani ya yanka dan wani ba dan Allah ba, kaga wani nau'i ne na bauta yi ma wani, amma wannan bai isa ka kafirta shi ba, musamman ma in yana da ta shubha ko wani rashin sani, wanda ba za ka kafirta shi ba saboda ya yi wannan. Ko ba kance, kamar yadda za ka samu a wasu ƙasashen musulmi, in mutum bai da lafiya sai ya tafi kabarin wani wanda aka ce na wali wali ne, sai ya je ya kai wata sadaka ko ta dabba ko ta kayan abinci ko wane ne, sai ya je ce ya kama wannan waliyin sadaka ya taimaka ɗansa ya samu lafiya. To kaga wannan wani abu ne na bauta. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ake yi wa bakance, ba a yi ma wani. Yufuna bin nazar, Allah ake yi wa bakance ba wani ba. To in ya ɗauki bakance yi ma wani, ya ɗauki wani aiki ne na ibada ya ba wani, amma wannan bai isa ka kafirta shi ba, saboda ƙila akwai shubuha, akwai rashin sani, akwai jahilci tattare da shi. Sauraka nau'in wasu nau'uka na bauta da wasu musulmi za su yi wa wani abu da ba Allah ba, ba zai isa ka kafirta mutum ba sai abin da yake karara ya fito fili. Sannan a tauhidin rububiyya shine kadaita Allah da ayyukansa, wato ka ce Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne mai kashewa, shi kaɗai ne mai rayawa, shi kaɗai ne mai ba da arziki, shi kaɗai ne mai ba da waraka. Duk waɗannan ayyukan Allah ne, babu wani wanda yake yin ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka sai Allah. To ka kaɗaita Allah da cewa shi kaɗai ne mai wannan aiki, shi ake ce rububiyya, daga ar-rabbu ne. Ar-rabbu shine wanda ya halitta, ya samarwa da halitta na duk bukatunta, yake ɗaukar ɗawainiyarta. Wannan shine ma'anar ar-rabb, yake tarbiyyar wannan halittar tashi, shine rabbul alamin. To haka duk aikin saka taƙaita su a kansa, kakka ce Wani yana iya kashewa, ko ka ce wani yana rayawa, ko ka ce wani yana iya bada arziki ba Allah ba. Inna Allaha huwar razzaqu, Allah shi kaɗai ne mai bada arziki. Saboda ba wani wanda yake arrazzaqu sai Allah. Haka nan ba za ka ce wani ya iya baka warkewa ba bayan baka lafiya, wanda ce da Allah likita a taimaka mun in warke. Allah shine mai ba wa idza maridtu fa huwa yashfin, ce in na rashin lafiya shine yake bani waraka. La shifa illa shifa'uk, babu waraka, anta shafi, Allahumma anta shafi, ishfi anta shafi, la shifa illa shifa'uk. Saboda Allah shi kaɗai ne mai bada waraka. To wani bisa jahilci zai iya zata cewa likita zai iya bashi waraka, zai iya warkar da shi. To wannan kaga ya ɗauki aikin Allah ya ba mu wani, ko wani ya ɗauka wani zai iya azurta shi. To wannan bai isa ka kafirta shi ba saboda wannan, wataƙila akwai jahilci da rashin sani, sai a karantar da mutum. Saboda ka saba ma wani ɓangare na tauhid rububiyya ma ba zai isa ka kafirta mutum ba dan wannan. Akwai abubuwan da suke sarari a fili wanda babu wani halittar sama da ƙasa da halittar ɗan adam, wannan kowa ya san aikin Allah ne. Ko mushrikai in aka tambaye su, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Inda zaka tambaye su wane ne ya halicci sama da ƙasa, Allah ce za su ce Allah ne. Amma a daidai lokacin da suke faɗar haka kuma wani sai tafi neman arziki gurin wani, neman nasara gurin wani, neman ɗa gurin wani gunki ba Allah ba. To saboda haka da yau mutum zai ce shi ba Allah ne ya halicce shi ba, ko ba Allah ne ya sama da ƙasa ba, to kaga wannan ƙarara ya ɗauki abin da kowane musulmi da fitirarsa ya san cewa Allah ne ya yi wannan, ya jingina ma wani ba Allah ba, to na sai kafirta, saboda ya ƙaryata wani abin da yake ƙarara babu wata shubha da take shiga cikinsa. Wannan zai bar musulunci ta haka. To haka nan tauhidul asma'i was sifat, kaɗaita Allah da sunayensa da sifofinsa, cewa duka wani suna na Allah shi kaɗai ya sifantu da wannan sunan a bisa fuskar kamala. Ko da za a kira wani da irin wannan sunan, amma shi za a kira shi ne da sifa ta nakasa. Yanzu misali Allah shine alhayyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Alhayyu shi kaɗai ne alhayyu, cikakkiyar rayuwar da babu rashi gabaninta kuma babu karewa a bayanta. Wani rayuwar Allah kenan. Amma duk wata rayuwa akwai rashi gabaninta, wato kafin a samu mutum da babu shi. Hal ata alal insanu hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kaga da insan lam yakun shay'an madhkura, da babu shi. Sannan daga baya Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi. Saboda haka duk da dan adam rayayye ne, ana ce yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Haka dan adam mai rai ne, matuƙar ba mutuwa ba, mai rai ne, amma kuma rayuwarsa ba irin ta Allah ba ce. Haka nan ɗan adam zai sifantu da ji da gani, a ce yana ji yana gani. Faja'alnahu sami'an basira. Allah ce muka sanya ɗan adam mai ji mai gani, amma kuma Ubangiji shi ma mai ji ne mai gani, sai dai jin Allah daban, jin ɗan adam daban, ganin Allah daban, ganin ɗan adam daban, ba daidai suke ba. To sifofin Allah ya sifantu da su da sunayensa, ya sifantu da sifofinsa da sunayensa a bisa fuska ta kamala. Babu wani mahaluki da ya sifantu da suna da wata sifa da sifa ta kamala. Dole akwai wani abu na tawaya a cikinta. In ganinsa ne akwai takaitaccen, akwai abin da zai iya gani, akwai abin da ba zai gan shi ba. Idan jinsa ne akwai iya inda jin zai tike, akwai abin da ba zai jiyo shi ba saboda nisa ko kuma saboda wani larura. Saboda haka samun tangarɗa abin da ya shafi asma'i was sifat, kamar wanda zai tawilin wata sifa daga cikin sifofin Allah ya ba ta wata ma'ana, wanda bai zai kafirta mutum ba. Da yawa daga cikin malamai na baya-baya sun riƙa tawilin wasu daga cikin sifofin Allah, amma wannan bai sa wani ya taɓa fitowa ya ce sun kafirta saboda wannan ba. Saboda haka ba wai kawai daga saba ma wani abu daga cikin waɗannan nau'ukan tauhidi ba shikenan sai kafirta mutum.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatuwar Rahama daga nan gidan talabijin na Rahama, kuma muna tare da shi malaminmu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malamin tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Za mu dora a cikin shirin namu nan gaba kaɗan, da ka ce mu.
Domin samun shirye-shirye da labaran da tashoshin Rahama Rediyo da talabijin ke gabatarwa Tare da sauraron tashar Rahama Rediyo kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya. Sai ku shiga yanar gizo, ku lalibi www.rahamatv.com domin kallo da sauraron mu kai tsaye. Domin samun shirye-shirye da labaran da tashoshin Rahama Rediyo da talabijin ke gabatarwa, tare da sauraron tashar Rahama Rediyo kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya. Sai ku shiga yanar gizo, ku lalibi www.rahamatv.com domin kallo da sauraron mu kai tsaye.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shirin malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. To sai mai tambaya na gaba, malam, da yake cewa yana son ƙarin bayani game da matsayin hadisin cire takalmi yayin shiga makabarta.
A wani hadisi, hadisi ne sahihi a cikin Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani tare da a cikin makabarta yana tafiya da takalmi, irin takalmin da aka jeme ɗin nan, fata jemammiya, shine siftiya. To ya gan shi yana yawo da shi cikin makabarta, shine yake cewa, ya kira shi ya ce ya cire, ya sahiba sibtiyataini ilqina alaika, ko ilqi sibtiyataika ilqina alaika, ya kai mai sanye da wannan jemammun takalma, ka cire takalmanka. To wannan wasu daga cikin malamai suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da yin haka domin ya ga cewa yana taka kaburbura, yana yin abin da takalmansa. Wasu suka ce a'a, saboda yana tafiya ta takama a gurin da ya kamata ya kaskantar da kai, shine wannan takalma takalma ne na masu wadata, ba kowa yake sa irin wannan takalmi ba a lokacin, takalmin da aka yi shi da jimammiyar fata. Wasu suka faɗa haka. Wasu kuma suka ce a makaruhi ne tafiya da takalmi a cikin makabarta, ko da babu wani dalili da yasa yake haka. Domin in aka ce saboda yana taka kaburbura ne, ai ko ba takalmi ba shi da alaka da taka kabari, ko da kafa ne yake tattaka kabari a hana shi. Sau haka ba dan ya sa takalmin masa ba ne. Nan kuma ana maganar takalma ne, aka ce cire takalmansa. Aka ce cire takalman sai ci gaba da taka kenan? A'a. Saboda haka takalma ake magana. Wasu suka ce ai saboda girman kai alama ce ta cewa yana nuna shi ya isa, yana alfahari da ya shigo da shi, yasa aka ce cire. To ai Annabi ma yana sa irin wannan takalman, inda abu ne da yake nuna khuyala, yake nuna isa, Annabi zai sa su ba, saboda baya daga cikin ɗabi'a huɗu ba. Hudu ba za ta yi daga minti 15, 20 har zuwa minti 30 ma ko fiye da haka. Saboda haka wani lokaci ne da ake samun cikowa, saɓanin sauran salloli, ko da an zo baya wuce watakila minti 10 zuwa 15 an tada sallah, ba kuma lokaci guda ake cika ba kamar yadda ake a lokacin Juma'a. Shi yasa magana ta zo akan lokacin Juma'a, kakka riƙa tsallako mutane. Amma ko da ba lokacin Juma'a ba ne, ko da ba lokacin Juma'a ba ne, ka zo ka samu mutane a zazzaune, ba a san tsallaka su. Ko da majalisi ne na karatu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana karantarwa a majalisinsa, mutane uku sun taho. Ɗaya da ya zo sai ya nemi a ɗan buɗa masa, aka ɗan buɗa masa ya zauna. Ɗaya kuma sai ya samu guri inda can baya sai ya zauna. Ɗaya kuma sai ya tafi, bai ga gurin zama ba, kawai sai ya tafiyarsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya nema an buɗa masa, wancan kuma ya nemi Allah ya bashi gurin zama, ya bashi guri ya zauna, wancan kuma ya juya shi kenan, ya ba da baya, Allah ma ya bashi baya, ba tare da alherin da yake gurin. Saboda ka kaga ashe ba a so ka zo guri ka riƙa tsatsallaka mutane, ko da ba ranar Juma'a ba ne. Saboda ko ba ranar Juma'a ba ce aka taru, bai kamata ce ka zo kana tsallaka mutane ba. In ka zo ka ga gurin da za ka iya zama ka zauna, in kuma a'a ka ga mutane a za su iya buɗa maka, ka nemi alfarma da Allah su ɗan buɗa maka, su buɗa maka, amma ba za ka riƙa tsallaka su ba, ba wai sai a ranar Juma'a kawai ba.
To ne ke cewa malam, ya inganta idan mutum yana roƙon Allah ya sanya shi cikin masu haƙuri, hakan na nufin kamar yana gayyato wa kansa jarrabe-jarrabe ne daga Allah, domin wai shi haƙuri ba a yin sa sai an jarrabi mutum?
Shi wannan bai san me ya haƙuri ba. Kalmar haƙuri ta ƙunshi abubuwa guda uku. Aka ce haƙuri juriya, shine da Hausa juriya, ka ce haƙuri ka ce juriya da abu ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala ya haƙurƙurtar da kai akan yi masa da'a wajen bin Allah, haƙuri akan bin Allah. Abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ka da su, ya baka haƙurin aiwatar da su, ya baka haƙurin tabbatar da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora maka na ayyukan ibada. Wannan haƙuri ne. Hakanan ya baka haƙuri wajen ka kaucewa abin da yake saɓan Allah ne, wato abin da yake saɓa wa Allah ne, Allah ya baka haƙuri, wato ya baka juriyar da za ka guje masa, ka guje wa duk wani saɓan Allah. Wannan haƙuri ne. Sannan kashi na uku shine al-sabru ala abin al-aqdar al-mu'lima, wani abu na ƙaddara mai ciwo mai zafi da zai faɗa maka, ka yi haƙuri ka jure. Wata musiba da za ta same ka, ka yi haƙuri, ka yarda, ka mai da al'amarinka ga Allah. Wannan wajibi ne. To duk wannan ana kiran shi haƙuri. Saboda aka ce haƙuri ba kawai ana nufin haƙuri idan musiba ta same ka ba, kuma kai ka ce ba ka son ka zama mai haƙuri. Allah ce wa bashiris sabiri, ka yi wa masu haƙuri albishir. Kai kuma ka ce ba ka son ka roƙi Allah haƙuri. Allah ya yabi Annabi Ayyub, ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun same shi mai haƙuri ne. Allah ce ni'mal abdu, madalla da wannan bawa. Allah ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana cikawa masu haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba. To kai ka ce duk wannan baka so ka zama mai haƙuri. In ka zama ba mai haƙuri ba, ba za ka yi wa Allah da'a ba, tunda ba za ka iya haƙuri akan bin dokokinsa ba. In ka zama mai haƙuri ba, ba za ka iya kaucewa saɓan Allah ba, tunda ba za ka iya saɓa zuciyarka ba, ba za ka iya daurewa ba. In ka zama mai haƙuri ba, duk wani abu da zai same ka za ka yi taraki, kana kokawa, kana kukan Allah subhanahu wata'ala a gurin halittunsa. To za a ce kuma ba ka san ka zama mai haƙuri? Saboda ka ƙuntatacciyar fahimtar ka da haƙuri shi yasa kake cewa kai ba ka son ka roƙi Allah haƙuri.
To sai wanda yake cewa malam, mutum zai iya gina masallaci ko makaranta ya yi waƙafi da ita ga iyayensa duka biyun, ko sai dai kowane masana shi?
Ba sharaɗi ba ne sai kowa ya masana shi. Sadaka ce, kana iya cewa ga wannan waƙafi ne ga mahaifiyarka ko ga mahaifinka da mahaifiyarka ko ma ga iyayenka duka, wato da iyayenka da kakanninka, ka ce duk gaba ɗaya waɗannan da suke zuriyarka ne kayi musu waƙafinsa, duk zai yiwu. Saboda ka shi waƙafi ba wai lalle sai mutum ɗaya kawai ba, ko kuma kowanne sai an yi masa nashi daban.
To sai wannan shi kuma yake cewa ana neman ƙarin haske kan hadisin da yake cewa ku yi sallah a cikin ɗakunan ku, da kuma wanda yake cewa ku yi sallah da takalman ku da huffun ku, ku saba wa Yahudu da Nasara.
To wancan da yake cewa sallu fi buyutikum wala tattakhizuha qubura, ana nufin sallolin nafila. Kada ya zanto baka nafila kwata-kwata a gidanka, kamar yadda ba a shiga kabari a yi salloli, ba a salloli a cikin kabari, kamar yadda gidanka shi ma kamar makabarta baka nafila a ciki. Ce ku yi salloli ku na nafila a cikin gidaddajinku, kada ku maida su kamar makabarta. Wannan yana nuna maka cewa makabarta ita ba a zuwa a yi sallah a cikinta, sai dai ka shiga ka yi addu'a ga mamata, amma ba ka je ka kama sallah a ciki ba. In shi yasa aka ce kada gidanka ya zama kamar makabarta. Hadisi ne sahihi. Haka nan wancan hadisi shi ma hadisi ne sahihi, sai da ke cewa khaliful yahud, hadisin Shaddad ibn Aus, khaliful yahud sallu fi ni'alikum wa khifafikum. Ku saba yahudu, ku yi sallah da ni'alikum, takalman ku, da khifaf ɗinku, wato huffinku. Abin da yake nunawa cewa su yahudu ba sa yi, to ku kuma ana son ya zanto ayyukan ku kuna saba musu. In ka sa huffi kana iya sallah da shi, takalmi kana iya sallah da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo hadisin Anas, kana yusalli munta'ilan ahyanan wa yusalli hafiyan ahyanan. Wani lokaci yakan yi sallah da takalmi, wani lokaci yakan yi sallah ba takalmi, inji Anas dan Malik. Haka nan Abu Sa'id al-Khudri yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu sallah da takalmi, tsakiyar sallah Annabi ya cire, su ma suka cire takalmansu.
Da aka gama sallah, annabi ya ce, ya kuka cire takalman ku? Suka ce, mun ga ya Rasulullahi ka cire naka ne. Ya ce, e, Jibrilu ne ya zo gaya mun cewa akwai ƙazanta, akwai najasa a tare da takalmin, shi yasa na cire. Idan ɗayan ku ya zo masallaci ya duba takalminsa, idan da kwai najasa ya goge ta da ƙasa, idan babu ya yi sallah da takalminsa. Sauraka akwai wannan, musulmi an umarce shi da wannan. Amma kamar yadda ka sha faɗa cewa a wancan lokacin da ake sallah da takalmi, masallatai ƙasa ce, musamman a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa ce, babu wata shimfiɗa, saboda mutane a gidaddajin su ma a lokacin ba su samu isasshe shimfiɗa ba. Sai ka ga cewa wata tsohuwar tabarma ce ita za ga ana shimfiɗa a gida. Su kansu a cikin gida wanda su kwanta ba su da isasshiyar shimfiɗa, da ballantana a samu a shimfiɗe masallatai. Za ka masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasa ake. Shi yasa zaka ji an ce an yi ruwa, sahabbai suna sallah suna sujada a cikin tabo, ko ana tsananin zafi suna sujada a cikin rerai saboda baya da shimfiɗa. To kaga irin wannan dan ka shiga da takalmi ba wani abu. Amma yanzu ana simince masallaci ko a yi masa tayil, sannan a saka shimfiɗa, a saka kafin. Mafi ƙarancin abin da sa shine a shimfiɗa tabarmi. Kamar masallatai a ƙauye a shimfiɗa tabarmi. Saboda ka shigowa da shine sunna kaɗai. A'a, ba takalmi ma sunna ce. Sannan ya ce yayi da takalmi, yayi da takalmi. Saboda haka ka cire, kakka shiga mutane masallaci da takalmi. Idan ka zo ka rasa cikin masallaci kuma ka rasa sahu, abin nan, ka rasa shimfiɗa a waje, ya kama har inda za ka yi sahu ba shimfiɗa, kana iya sallar takalmi matuƙar babu najasa a jikinsa, za ka iya sallah da shi. Kaga anan ba shimfiɗa ta wani kataka ba, kana iya sallah kada takalmi. Shi ma dole ka lura da hikima ta ilimi. Akwai inda za ka je mutane ba su san wannan karantarwar ba. Ba ka ce ka shiga ƙauyuka inda mutane ilimi bai yaɗu ba, ka ce za ka yi musu sallah da takalmi a gabansu, sai ka samu matsala. Dan mutane za su ga cewa ai kare na Allah subhanahu wata'ala, kana yin sallah da takalmi, ka ma kafarta, wani ma ya kafarta ka. Saboda haka tunda dai sallah da takalmin ba wai wajibi bane, ba wajibi bane. Annabi ya yi sallah ba takalmi, ya ma fi ba takalmin. Saboda haka sai ka cire takalmin ka kai sallar ka.
To ne ke cewa akwai bambancin lada ne tsakanin sallah a masallaci cikakke da kuma yin sallah a musalla?
Yana nufin inda ba masallaci ba da inda ke masallaci, babu shakka wannan yana da hukunce-hukunce masallatai. Idan ka shigo masallaci za ka yi rakatai tahiyatul masjid, ba cewa ka yi rakatai tahiyatul musalla. Shi musalla bai da tahiyatul, wannan falalar masallaci ce. Akwai addu'ar shiga masallaci, akwai addu'ar fita masallaci, musalla bai da wannan. Saboda haka kuma masallaci guri ne wataƙila za a fi cika akan musalla, kuma sallar da aka fi cika ta fi lada akan wacce ba jama'a da yawa a cikin.